Sai dai ina roƙon alfarma ɗaya. Mr. Emmanuel, don Allah ka shiga musulunci. Mai girma CP, ina gayyatan ka zuwa ga addinin musulunci. Ina maka tallan addinin musulunci. Zan so a ce yau ga Emmanuel mun daidaita sahu, za mu yi sallah tare da shi. Allah ya sa.
Sheikh Salihu Abubakar Zaria ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman addinin Musulunci a Najeriya, wanda yake a ɓangaren Jama'atu Izalatul Bidi'a wa Iqamatus Sunnah, JIBWIS, mai headquarter a Jos. Yana ɗaya daga cikin manya-manyan ƙungiyar malaman masu gudanar da tafsiri duk shekara a matakin ƙasa. Sannan bisa al'adar ƙungiyar, takan tura malaman tafsiri tun daga matakin ƙasa, jihohi da kuma ƙananan hukumomi a dukkanin rassanta da ke cikin Najeriya da ma wajen Najeriya. To a bana an tura Sheikh Salihu Abubakar Zaria ne zuwa jihar Yobe domin gudanar da tafsirin wannan shekara. A bisa al'adar wasu malaman na ƙungiyar, idan an tura su garuruwa tafsiri, sukan ziyarci wasu muhimman mutane da kuma muhimman wurare da suka haɗa da irin fadan sarakunan garin da suke tafsiri, takwarorinsu malamai da dai sauransu. A irin wannan ziyarar ne Sheikh Salihu Zaria ya ziyarci Commissioner of Police, wato kwamishinan 'yan sanda ta jihar Yobe, inda ya wasu maganganu da nasiha masu tasiri masu kuma jan hankali. Da farko Sheikh Zariyan ya fara yaba masa ne bisa yadda ke gudanar da ayyukansa, inda ya tabbatar da cewa sun samu rahoton cewa da kansa kwamishinan 'yan sanda yakan jagoranci jami'ansa domin gudanar da ayyukansu na tabbatar da tsaro. Sannan kuma ya tunatar da kwamishinan 'yan sandan cewa matsayin da ke riƙe da shi yanzu fa ba fa yin kansa ba ne, Allah ne ya ga dama ya zaɓe shi ya bashi. Domin a cewar Sheikh ɗin, ko a cikin jami'an da shi CP ɗin yake jagoranta, za a iya samun wanda idan ta ƙarfi ce ya fi shi ƙarfi, ko kuma in basira ne ya fi shi basira, amma dai Allah ne Ubangiji ya zaɓe shi ya ba shi wannan matsayi. Sannan daga ƙarshe Sheikh Salihu Abubakar Zariyan ya miƙa ƙoƙon baransa zuwa ga kwamishinan 'yan sanda, ya yi masa talle, ya yi masa tayin shiga addinin Musulunci.
Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ita ce ranar Litini, 6 ga watan Ramadana, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 23 ga watan biyu, miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryam in sahha 2026. Ga mu a headquarter 'yan sanda na jihar Yobe, gaban mai girma Commissioner of Police CP Emmanuel C. Ado. Mun kawo masa ziyara a matsayinsa na ɗaya daga cikin iyaye a wannan jiha, shugabanni, kuma wanda Allah ya ɗora amanar jagorancin tsaron jihar Yobe a hannunsa. Babu shakka labari ya zo mana ta hanya ingantacciya yanda Allah subhanahu ta'ala ya taimake ka da adalci. Daga cikin abin da ka sauya ma wannan jiha, na'am, daga cikin abin da ka sauya ma wannan jihar akwai fita patrol. Baka duba rank ɗinka a matsayinka na CP, da kai ake fita don tsare rayukan mutane da dukiyarsu. Labari ya zo ta hanya ingantacciya, duk ma'aikacinka ka ba shi dama ya aiki tsakaninsa da Allah a ofis ɗin shi, ba tare da an sa masa ido ko an takura shi ba. Labari ya zo ta hanya ingantacciya, duk wanda yake son ya je ya ƙaro ilimi, ka ba shi dama, saboda da ilimi ake magance duk matsalolin da ake fama da su a cikin wannan ƙasa tamu da wannan jiha mai albarka. To mai girma CP, nassin Alƙur'ani Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar mana da shi ke ba da mulki. Allah ne ya ga dama ya naɗa ka CP. Akwai waɗanda sun fi ka ilimi, Allah bai ba su ba. Akwai waɗanda sun fi ka ƙarfi, cikin constable na police akwai wanda in ya buge ka ba za ka iya tashi ba, amma yanzu da ka kira shi jikin shi na rawa, saboda Allah ya ɗora ka akan shi. Wa qala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika.
نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم.
وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة.
Ba ni ɗayar, wa qala lahum nabiyuhum.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا.
Me suka ce?
قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال.
Qala inna Allaha.
قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم.
Gaya masa.
والله يؤتي ملكه من يشاء.
Maimaita wa CP, wallahu yuti mulkahu man yasha.
ملكه من يشاء.
Ka ƙara maimaita masa, wallahu yuti mulkahu.
ملكه من يشاء.
Mu je ƙarshen aya.
والله واسع عليم.
Allah yana ba mu labari, wa qala lahum nabiyuhum, annabinsu ya ce da su, inna Allah qad ba'atha lakum taluta malika. Allah shine ya zaɓi Taluta ya zama mai mulki a gare ku. To Allah ne ya zaɓe ka ka zama commissioner of police a Yobe State, whether we like or not, ko ana so ko ba a so, Allah ya ce kai ne commissioner of police. Inna Allah qad ba'atha lakum taluta malika. Akwai classmate ɗinka a police, qalu anna yakunu lahu mulku alaina, ta ya za a ce Emmanuel C Ado shi zai zama commissioner of police, wa nahnu ahaqqu bil mulk? Su suna ganin su suka fi cancanta su zama commissioner of police. Har ma ana ganin walam yuta sa'atan min al mali, kai baka da wani kuɗi da za a ce ya za Emmanuel ya zama commissioner of police. A inna Allah astafahu alaikum, Allah shine ya zaɓe ka. Wa zadahu basatan fil ilmi wal jism, sai Allah ya ƙara maka girma na rank. Today you are a CP Yobe State, Commissioner of Police Yobe State, ko ana so ko ba a so. Wallahu yuti mulkahu man yasha. Allah shi ke bada mulki ga wanda ya so, kuma ya baka. Wallahu wasi'un alim. Allah mawadaci ne, Allah masani. To yanzu abin da ya rage a gare ka, Emmanuel, a Mr. CP, abubuwa ne guda uku. Abu na farko, ka ji tsoron Allah subhanahu ta'ala akan wannan jagoranci, domin sai an tambaye ka ya ka jagoranci 'yan sanda a jihar Yobe, tun da yanzu kai ne commissioner of police. Abu na biyu, adalci. Ba abin da ya dame ka da wane Kirista ne dan uwanka, wane musulmi ne dan uwanka, kowane ma'abocin haƙƙi ba shi haƙƙinsa, yi masa adalci. Abu na ƙarshe shine kai haƙuri. Duk wanda Allah ya ɗauki jihar Yobe ya danƙa maka jagoranci, yanzu waɗannan police ɗin gaba ɗaya kowa halin shi daban. Wani ya haƙura ne kawai a matsayinka na CP, amma odar da ka bayar ba ta yi mai ba, ba kuma a san ran shi ba. To ita haƙuri da su da haka, sai wata ranka ji ka AIG. Eh, ina ruwan Allah ba ga Kenechukwu Owo Mele ko Owo Mele. To ai ya kusa gamawa ko? To kila kai ne next. A ina ruwan Allah? Yanzu ba ga Kayode ba, Inspector General Police, shi ma ya kusa karewa ko? Ta yi next Emmanuel ne si Ado. Muna fatan Allah ya sa mu ji alkhairi akan ka. Allah maɗaukakin sarki ya sanya ma shugabancinka albarka. Yanda ka fara lafiya, Allah ya sa ka ƙare lafiya. Sai dai ina roƙon alfarma ɗaya, Mr. Emmanuel, don Allah ka shiga musulunci. Mai girma CP, ina gayyatan ka zuwa ga addinin musulunci. Ina maka tallan addinin musulunci. Zan so a ce yau ga Emmanuel mun daidaita sahu, za mu yi sallah tare da shi. Allah ya sa ya anshi addinin musulunci. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.